Sai kuma matsala na abin da ya shafi kansar nono. Wannan kansar nono, abin da yasa nake so mu dawo magana a kansa, saboda ya fara yawa. Kuma gashi mu annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya mana bayani cikin hadisi sahihi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wata cuta sai da Allah ya saukar mata da me? Magani. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya muna daga cikin waɗanda suka san magunguna wanda annabi ya zo da su, wanda za mu taimaka wa kanmu. Habatu sauda tana da suna wajen guda uku. Ana kiranta da kammun al-aswad, ana kiranta da shanus, ana kiranta da habatu sauda, ana kiranta da habbatul baraka. Wannan larabawan yanki da yawa suna kiranta da wannan suna. Ita ce manzon Allah ya ba da certificate a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana warkar da kowane cuta banda cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Jama'a, haɓar nan kowa ya san ta. Amma yanzu wani magani ne kai tsaye wanda habba aka fi so a yi amfani da ita? Yanzu ku duba dai ku ga wannan habba ce ta kamfanin Himani. Habba ce ta kamfanin ina? Himani. Jama'a, me yasa muka fito da wannan habba? Tsakani da Allah, ana cutar mutane da yawa akan abin da ya shafi magani. Wannan shine abin da ya shafi burut a shanus tsabata. Wannan shine tsabar habba. Daga cikin abin da habbatu sauda take magani, ya ce wallahi ya wuce tunanin ɗan adam. Kuma manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce babu abin da ba ta warkarwa sai cuta guda biyu, shine mutuwa da tsufa. Ibn Bayda ya ce idan mutum yana da cuta na bawasir, kun ga kamar yadda wannan yake, sai ka ɗiba sai ka ɗebo suga, sama mana suga. To amma wajen sayan habbatu sauda, ina kira gare ku da duk wanda zai sayi tsabar habba irin wannan, kai taka, saboda za ka iya samun wanda ya yi expire kuma za ka iya ganewa ba. Jama'a, menene mafi sauƙi? Shine in ka saya ka tabbatar, sai ka nika. In kuma baka da hali na nikawa, to za ka iya amfani da wani. Yanzu mutumin da ya samu garin habbatin sauda ko tsaban habbatin sauda kamar haka, sai ya kawo mana suga. Ibn Bayda ya ce mutumin da ya samu tsabar habba yana bakur a cikin gidansa, na farko ya ce duk wata dabba da take cutarwa, Ubangiji na bashi tallafi da taimako, Allah yana fitar da ita. Hatta al-ba'uda, menene al-ba'uda? Ha? Yace to hatta shi in za ka yi hayaki nasa a cikin gida ko ɗaki, Allah sai ya fitar da shi. Sannan na biyu, miyagun dabbobi irin su maciji, irin su kunama, in kana hayakin habbatar sauda ba sa iya zama a cikin gida. Mun taɓa hira da wani a Kaduna, ana ce masa Yusuf. Irin waɗanda suka gama makaranta ba su samu miji a aure ba. Kusa yadda mata suke fama da matsalar aure, wallahi haka maza ma suke fama da. Amma su maza suna da uzuri, wasu ba su da aiki, wasu ba su da sana'a. Haka ne? Wasu kuma suna jira ne sai sun samu kuɗi. Idan kuma Allah ya rubuta ba zai samu kuɗi ba, kuka dole ya mutu gauro, ya zama marigayi. Haka shi gauro in ya mutu, duk da wannan magana malamai da yawa sun rinjayar, suka ce babu cuta mafi girma kamar rashin mata.
Wato cutar da yake cikin hatsarin rashin mata, cuta na farko shine shi bai da tabbas. Yanzu kai sallama yana gida, ka same shi a bakin masallacin nan, ka ce zo ka raka ni Abuja. Ba wanda zai sallama da shi, wucewa zai yi. Ciwo ne ko ba ciwo ba? Sannan baya cikin samun jarabawa sai da Ramadana. Ya zo shan ruwan azumi, ya samu masallaci kowa ya watsa, ya tafi wajen mai shayi zai sha, ya samu mai shayi ma ya tafi wajen yara, ya tafi wajen iyalinsa zai sha ruwa, ya tsaya wajen mai koko da kosai ya samu yara suna layi, ya tafi gida zai sa hita kuma an ɗauke wuta. Ya zai ha? Ko kunan ba irin ciyarwa azumin nan sai dawo ya bulayi. A nan masallacin suwaye masu mata huɗu? Ha? Suwaye? Ha? Suwaye? Ina darakta agaji? Ina darakta? Darakta? Waye mai mata huɗu nan? Babu. Ina Alhaji Jibrin? Yawa darakta, ina so ka cire mun mai mata huɗu ne a nan. Kun ga saboda layin sa ne, kun ga har ya san su. A ba da mai uku da mai biyu ai bambancin ka. Yana zuwa duk wajen da shi kadai ne. Subhanallah. Ya zo? Eh, ina shi ne mai mata, ina mai mata huɗu? Akwai amini na Alhaji Abdullahi a Cida, shi ba matarsa huɗu ne ko? Dan Sokoto, ba ga rijista ba? Wato, jama'a, kun ga wannan haɗin da aka yi? Ibn Bayda ya ce babu wani magidancin da zai lizamci cin wannan abun. Yasa shi ne mata huɗu muke so ya zo mu bashi. Duk mutumin da yake ta'ammali da wannan abu, Ibn Bayda ya ce duk wata cuta da take damunsa ta fuskar matsala na da'aful jinsi, ko ta fuskar abin da ya shafi sur'atul inzal, ko ta fuskar abin da ya shafi bawasir, ya ce da izinin Allah. Amma sharaɗin da ake so ka ci, jama'a, da safe ake so. Kun ga kamar yadda na haɗa ɗin nan, sai ka sa shi haka. In ka sa shi haka, sai ka sa a bakinka, sai ka ci. Amma gaskiya bai da daɗi, yasa aka ce a sa shi na asiffa.
Idan ka gama ci, kana gama ci, za ka yi haƙuri ka daure yawun bakinka, kar ka sanya masa ruwa. Yawun bakinka da haƙorinka ake so ya narka shi, ya murza shi, zai ci. Daga ciki na farko, in kana da matsalar sanyi hanci ko ido, wannan lokacin da kake amfani da shi. Ai, amma fa gaskiya wallahi wallahi kun ji kunya. Wallahi dan Sokoto kun ji kunya wallahi. Wallahi. Kusa wani abu zan ba da fatawa mazaura hawa zanga-zanga bakin masallacin nan. To wannan abu da safe ake so mutum ya ɗiba ya tauna. Idan ya tauna ya yi haƙuri duk rashin daɗinsa zai ci. Idan ya ci, abin da ake buƙata a tare da shi shine sai ya gama ci, daga nan sai ya ɗebi ruwa. In ya ɗebi ruwa, amma ruwan inda hali ya samu ruwan Lipton, in babu ruwan Lipton ya samu ruwa mai zafi. Kuma na biyu, Ibn Bayba ya ce afdal min ilaji qurhatul mu'addada, yana da tasiri wajen maganin cutar alsa. Wannan ana so mutum ya ci sau biyu, su da safe da yamma. Kuma na biyu, yana yawan amfani da wannan hatta idan kamar za ka ga ya canza. To kun ga dai kamiya yadda aka yi haka, wato da aka gauraya shi yanzu dai ga sigan ana gani. To wannan ana buƙatar mutum ya ɗiba ya yi bismillah ya ci. A gefe na nan ina ganin wani mai mata uku ya zo ya ɗiba ya ci. Dan Sokoto, dan Sokoto, kai ma mata ka uku? A to alhamdulillah, barakallahu. Kawo hannunka, ina so ne ka ci. A ta can da ka tsaya mana, a dawo ta can. A tsaya a ƙara, ai ba to san sa ba. Sai ka ci. A kada ka sa ka taune. Ina yake? Wa a wannan duka zan bashi. Walik a tana da tsaya tana tsaya tana. Allah Allah. Ba haka ji ne. Ko kawo nan ba. Wannan zalika fadlullah yutihi man yasha. Wallahu. Wannan ka je ka zauna. Ka ci abinci da awa nawa ne? To ka je ka zauna, kai ta ce ka zauna kusa da teburin mai shayi. In ka gama ci sai ka sha ruwan zafi. Idan garin Allah ya waye, ka je ka tsuguna ka ga irin bayan gida ko yadda za ka ji. Sannan cikinka in ka samu sati 2 ko sati 3 mutum yana yi, baya buƙatar ya ce zai sha wani abu ko ya ci wani abu da nufin wai wani abin da zai sanya masa wani abu da sha'awa. Wannan da mutane su gane an raina muku hankali ne da ake baku abu a ce yana sa ƙarfin kaza, domin duk ranar da babu shi ba akwai matsala. Sai sa abu marwan da sai ce ka rayu da nau'in 'ya'yan itatuwa da irin abincin da kake ci a matsayin kuzari da ƙarin lafiya da ƙarin sha'awa ya fi ka ɗauki abin da babu shi. Shike da mun sallame ku, ku je ku yi ta shi. Allah ya sa mu dace. A darekta kai ma zo mana. A to a bashi. A ina yake? A gashi gashi gashi, a bashi a bashi a bashi a bashi a bashi. Wane? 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 Alhaji ga naka. Yana da diabetes, to zai iya cin sa ba tare da an sa sukar ba. In akwai diabetes mutum zai iya cin sa ba tare da an sa suga ba. Alhaji ba daɗi. Haka za ka yi ta cinsa. In aka ci shi aka gama ci sai a sha ruwan ɗumi. Yana da tasiri sosai akan abubuwan da suka shafi matsaloli.
Wanda yake damun maza. Tare da agaji a san ma ina wani mai uku. A ai shi likita ne. Tare da agaji. A ƙara ma. A darakta tsaya, ƙara ƙara. Na'am, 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 na'am. Wane ne? Babu, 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 babu. Ɗebo ka zuba shi. Ɗebo ka zuba shi.
Malamin ma uku yake da shi. Malamin sallah kai ma uku yake da shi. Shigo malamin. Ga wani ma mai uku.
Shi ma uku.
Ga wani ma can mai uku.
Kai ma uku.
Malamin shigo kai ma uku yake da shi.
Barakallahu.
Ni ma zan shiga haka.
Assalamu alaikum. Wallahi kun san wani abu guda ɗaya. Ƙarin aure da ikhlasi akwai albarka da arziki a ciki. Domin manzon Allah ne ya ce mai aure mu hayyafa dan yayi alfahari da mu ranar tashin kiyama. Wannan muna addu'a duk wanda bai da hali Allah ya bashi, wanda yayi kuma Allah ya taya shi. Kama yanzu muna magana ne akan menene ɗan adam zai yi amfani ya samu kuzari na lafiyar jikinsa. Jama'a, ina ƙara maimaitawa, babban kuskure ne da jahilci ɗan adam ya sabbabar ma zuciyarsa da rayuwarsa cewa ba zai iya zuwa wajen matarsa ba sai ya sha wani abin sha ko kuma wani abinci. Duk abin da za ka yi amfani da shi ya zama nau'in abincin da ka saba ci. Yanzu misali, kankana nau'in abinci ne ko ba nau'in abinci ba? Ha? Kankana yana da wahala a cikin mu? Ha? To sai na biyu, mutumin da yake samun garin habbatus sauda yana haɗa shi da zuma kuma yana sanya tafannuwa a ciki yana ci, shi ma yana da tasiri a jikin ɗan adam wajen maganin ƙananan cututtuka da suke addaban ciki, suke addaban mara, suke sanya zafin fitan fitsari, sukan sanya wa ɗan adam sur'atul inzal. Yana fara saduwa sai ya biya buƙata, in ya biya kuma zai sake dawowa ba. To haɗa garin habba da zuma da ƙwaran tafannuwa, kana tauna shi kana sha tare da wannan zuman, amma ga mutumin da bai da cutar diabetes. To in mutum yana da diabetes yana so ya yi, me ya kamata ya yi? Sai ya samo asalin garin tafannuwan, sai ya samo garin habbatar saudan, sai ya haɗa su waje ɗaya, samo madara irin wanda masu diabetes suke sha, sai ya sha shi da safe, ya sha shi da yamma. Ai kun ga baya an yi magana fa'idar zanjabil akan abin da ya shafi wannan matsala. To sai abu kusan na gaba game da mata masu ciwon kansa na nono. Duk matan da take samun matsalar kansar nono, wannan malamin ya ce bincike mafi girma ƙarƙashin hadisi na Annabi Muhammad cewa manzon Allah ya ce habba babu abin da ba ta magancewa sai mutuwa da tsufa. Ya ce kuma an samu Qur'ani Allah ya ce fihi shifa'un, wato ita zuma akwai waraka. Ya ce waɗannan abubuwa guda biyu ya tattara su ya haɗa su waje ɗaya wajen sama wa mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da fatawar manzon Allah mafita akan cutar da ya gagari zamani kuma ya gagari likita. Amma ita matan da take shan, take da matsala na kansan nono, bayan ta samu karin habba ta haɗa shi da zuma tana shansa da safe, tana gama sha kuma za ta samu ƙwallon tafarnuwa salad daga ciki, yadda ake haɗiyan magani sai ta haɗiye shi. Da daddare in ta sha, yadda ake haɗiyan magani sai ta haɗiye shi.
Sannan ya ce ana haɗa maganin da ake ce masa ma'ajumul atfal. Ya ce wannan ma'ajumul atfal yana sa ma yara sur'atul hifz kuma wa tahsinu sihhatihim, yana sa ma yara kaifin ƙwaƙwalwa kuma yana ƙara musu ingancin lafiya a jiki. Shine da a samu habbatus sauda, a samu kuma zuma, a samu kuma man kwakwa, sannan kuma a samu man na'ana, sannan kuma a samu man citta. Haɗa waɗannan guda huɗu ko biyar ana ba ma yaro ya sha da safe, ya sha da yamma, yana ƙara musu kaifin ƙwaƙwalwa kuma yana ƙara ma yara lafiya. To sai dai shi babba menene ya kamata ya amfani da shi kwakwalwarsa ta samu nutsuwa? Shine aka ce duk mutumin da yake so ya samu nutsuwa da bacci mai kyau, dare na yi, ko da yana da diabetes, ko da yana da hawan jini, kuma an gano masu cutar diabetes yana saukar musu, masu cutar hawan jini yana saukar musu, masu tumbi da kitse yana saukar musu. Shine a samo warqatu manjo ma'a habbatis sauda, ka samo ganyen mangoro tare da garin habbatis sauda, ka haɗa su waje ɗaya ka dafa. In kana da hali ka sa a kum tafannuwa, in babu kuma waɗannan guda biyu ce ya fi bi iznillah, sun isar da izinin Allah. Idan mutum ya haɗa su su biyu, ganyen mangwaron akalla a samu ɗanye guda 16, a samo garin habba cokali ɗaya. Jiya mun yi bayani, ba wai sharaɗi ne 16 ba, ana tunanin in aka nika guda falle 16, wannan ƙananan zai iya ba da cikakken cikin cokali. To shi hanyar da ake sarrafa busasshen ganye ba mu da wannan ilimin, ba a koya mana ba. Yasa duk wasu icen da muke sha busasshe bai cika tasiri a jikinmu ba, kuma sai ya haifar mana da matsalar hanta ko koda. Wai me dalilin da yasa? Saboda shi magani in za a busar da shi, wannan hasken rana in aka ce ya busar da ganye, zafin in ya yawa yana ƙona sinadarin da yake amfani a jikin ɗan adam, sai zama kawai ka sha hoto ne, ka sha gari. Yasa ka ce busar da abu ana so a busar da shi a inuwa. Inuwa kuma kamar yaya? Yasa ganyen zaitun na Jazair in suka cire shi a jikin bishiya, sai su samu waje su shimfiɗa kamar yadda nan yake, sai su dinga hura shi da fanka. Haka suke busar da na Jazair na kamfanin Alburhan. Yasa kankanin ganyen yake da matuƙar tsada in suka kawo shi. Amma in kai ma kana da hali, ka tsinko shi, ka busar da shi a inuwa, ka nika. Sannan ma nan in mutum ya samu ganyen mangoro ya haɗa shi da habba ya tafasa yana sha, yana da tasiri akan waɗannan matsala. Yana sauke jini, yana maganin bawasir, yana maganin hawan jini, kuma yana taimakawa ɗan adam da yake da kitse da tumbi, yana rage masa izinin Allah. Sai dai wani lokaci ɗan adam yana yawan sha zai dinga samun gudawa in yana da matsala a ciki ta bawasir. Sannan kuma akwai papaya, Laraba suna ce mata gwanda. Shi kuma namiji zai iya amfani, mace za ta iya amfani. Wancan ganyen mangwaro da habba, hatta mace mai ciki za ta iya amfani da shi. Shi kuma ganyen gwaiba, ai ganyen gwanda, in ana jika shi, ana tafasa shi, ana sha, yana maganin matsala na abin da ya shafi kula wal qabli. Masu matsalan ciwon koda da ciwon hanta, in suna yawan sha yana da tasiri. Amma mafi rinjaye ya fi tasiri akan koda, yana da tasiri akan hawan jini. Masu matsalar typhoid da malaria in suna sha yana da tasiri. Sai dai duk namijin da yake yawan cin ‘ya'yan cikin gwanda zai iya samun matsala na family planning, ya samu lokaci da haihuwa. Yasa namijin da yake ci, in yanzu namiji bai so matarsa sai family planning, sai ya sayi gwanda, sai ya buɗe ciki. In ya buɗe tsabar cikin, shi zai dinga ci har sai ya je ya samu nutsuwa. To ni abin da nake ba da shawara, in ka yi idan kana son ta, in kuma ya zo ta maka ta zarce, ka auri wata mata ka kasa haihuwa. To shi yasa aka hana maza ci. Duk yadda zaka sha gwanda, kar ka kuskura kana ci, yana da illa wa ɗan namiji. Sannan ita kuma mace ba ba ta damar ta sha ba. To shi gwanda in namiji yana yawan tafasawa yana da wannan tasiri. Sannan kuma sai abu na ƙarshe.
Habbatin sauda, idan aka samu aka haɗa ta da garin kusur hindi, aka haɗa ta da garin ganyen magarya, aka haɗa garin habba da zuma, yana da tasiri akan abin da ya shafi sihirin ma'qula ko sihirin ma'qul.